Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu da muke gabatar muku da shi mai suna ‘'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Daga Umma har Husna kuka suke yi kafin ƙarshen labarin. Husna ta ɗago tana faɗin, "Ummina, irin halin da kika shiga kenan. Babu komai, Allah yana nan yana kallon duk wani abin da yake faruwa. Kuma na san duk daren daɗewa zai biya miki kadinki, zai bi miki kadinki." Haka ne Husna, Allah yana tare da mai gaskiya. Share hawaye Ummi ta ce, "Na fa yi alƙawarin daina yin kuka, gashi kuma yanzu ina yi." Husna ita ma ta share nata hawayen ta ce, "Insha Allah Ummi, kuka kin daina shi kenan. Husna, tashi ki kira min brother ɗinku, ki ce ya same ni a ɗaki, ina son magana da shi." Miƙewa Ummi ta a hankali tana bin bango har ta isa zuwa ɗakin da ta zauna tana jiran zuwan Abdul. Bin layin da ta ga yana fitowa Husna ta yi wajen, tsayawa ta tana kallon ikon Allah, ashe shi ma nasa sashin ne daban, har da falo da set na kujeru ciki. Sai kamshin shi ne yake tashi a falo ɗin kamar wanda ba jiya aka zuba furnitures ɗin ba. Lallai Abdul yana da tsafta. Ta sara masa wajen tsafta domin komai nasa tsaf-tsaf yake, abin sha'awa sosai. Tsayawa ta tana bin kujerun falo ɗin tana tunanin yana kwance a cikinsu, amma bata ga kowa ba. Ƙofar ɗaki ɗaya ne a cikin falo ɗin, don haka ta ƙarasa jikin ƙofar ta yi knocking. Bata ji tafiyar mutum ba, ta sanya hannunta za ta ƙara buga ƙofar, ta ji ta bugi abu amma kuma ba ƙofar ba ne ba. Idanuwanta ta kai wajen da ta buga, hannuwanta ta gani a ƙirjinsa, ga dukkan alamu ƙirjinsa ta buga. Ashe ya buɗe ƙofar lokacin da ta kai hannu. Saurin ɗauke hannunta ta rufe bakinta da hannu bibi ta ce, "Don Allah brother, ka yi haƙuri." "Babu komai," ya faɗa cikin sanyi. Shiru yayi yana jira ya ji me ya kawo ta, ita kuma ta kasa faɗa. Ko manta me ya kawo ta ta yi oho. Har da ƙafafuwansa ya yi jingine da ƙofa, sannan ya haɗe hannayensa a kan ƙirjinsa. Ɗagowa ta suka haɗa idanuwa domin ita yake kallo, yana son jin abin da zai fito daga bakinta. Gida ɗaya ya ɗaga mata alamun me ya kawo ta. Dafe goshinta ta tana faɗin, "Sorry. Umma ce take son ganin ka, tana ɗakinta." Bata ƙarasa ba ya raɓa ta gefen ta ya wuce. Harara ta bi bayansa da shi sannan ta bi shi a baya, yana tafiya tana kwaikwayon yanayin tafiyarsa kamar wanda yake jin zafi idan ya taka ƙafafunsa. Juyowa ya karaf ya kama ta tana kwaikwayonsa. Ai kuwa da sauri ta juya cikin sashinsa. Girgiza kai kawai ya ci gaba da tafiya. Ɗakin Ummi ya sallama ya shiga, ya zauna a bakin gado yana faɗin, "Gani Ummi." "Abdul, dama maganar Husna ce. Ban taɓa faɗa maka ba amma kuma yau zan faɗa maka. Ni fa duk wannan duniyar babu macen da nake so ka aura fiye da Husna. Tun asali shi yasa kaga Zara bata wani ɗaɗa ni da ƙasa ba. Husna bata dace da wani ba fiye da kai." Ɗagowa ya ce, "Ummi, ni na ce miki ina son ta ne? Ko kuma auren dole za a yi min?" "Abdul, Abdul, Abdul." Ummi ta kira sunansa sannan ta ce, "Ka fa kiyaye ni. A yanzun ba ɓata lokaci nake so ba. Ni mahaifiyarka ce. Akwai halin da za ka shiga kake tunanin ban sani ba? Kana tunanin ban san irin son da kake mata ba ne? Ko kana jin cewa ban san akan ta kai ta kuka 6 years back ba, har da zazzaɓi kamar ba namiji ba? Jiya da take faɗin shekarun aurenta, na ƙara tabbatar da hakan. Yanzun ga dama ta same ka. Idan ka yarda ka yi losing wannan chance ɗin, kai kuma ka sani wannan karan hakan ba zazzaɓi kaɗai za ka yi ba. Ni kuma ba zan yi maka fighting akan soyayya ba domin ba ni zan zauna maka da matar ba." Kunya ce ta kama Abdul sosai, lallai ya fahimci uwa takan iya gane halin da yaronta yake ciki. Idan ba haka ba, yaya za a yi ta gane bayan bai taɓa furta mata ba? Ɗagowa ya dubi Ummi ya ce, "Ummi, amma kin ji furucinta fa, ta ce yanzu duk wani auren da za ta yi ba don tana son wanda za ta aura ba ne, sai dai kare mutuncinta. Wannan ba dalili ba ne Abdul. Ni dai na baka dama, idan kuma wani abin ya faru kada ka yi kuka da ni. Domin tsakanin yau da gobe zuwa jibi za ta ba wa dakta dama ya turo gidansu." A razana Abdul ya ɗago ya ce, "Yau kuma Ummi, kana da kokwanto ne?" Ummi ta tambaya. Baby sister cikin zolaya ta ce, Kin san abin da Ummi da Broda suke faɗi a cikin ɗakin?" Girgiza kai Husna ta ce, "Ban sani ba, ke ma kuma baki sani ba tunda ba shiga kika yi ba." Dariya baby sister ta ce, "Allah na sani kuma sai na faɗa miki ma. Faɗa mana," Husna ta faɗi tana danna wayarta. "A kanki suke magana, a kaina kuma?" Husna ta faɗa tana kallon ta. "Eh, Ko kina son jin menene? Ai kuwa kin san dole na so jin menene. Faɗa min please, kin ji baby sister ɗina? Dariya baby sister ta sanya, Husna ta ja tsaki tana faɗin, "Allah ya shirya ki, daman na san ai baki sani ba." "Na sani mana, kawai ban yi niyyar faɗi ba ne ba, kada ki faɗa mana, sai me kuma?" Kwantar da murya baby sister ta ce, "Sorry sister friend, kar ki yi fushi." "Akan me zan yi fushi kuma, Husna?" Husna ta faɗa tana kallon baby sister. "Bari Ummi su gama magana da brother, ki raka ni gida wajen aunty." "To," baby sister ta amsa. Suna zaune kuwa sai ga Abdul ya fito, sai da ya ƙare musu kallo dukkansu sannan ya wuce zuwa part nashi. Miƙewa Husna ta shiga ɗakin Ummi ta sanar da ita, sannan ta ɗauki gyalenta ta fito falo. Baby sister ma ɗakin da ta shiga ta ɗauki nata gyalen suka nufi gidan anti. Anti ba ƙaramin murna ta nuna da ganin baby sister ba. Baby sister ta yi mugun mamakin ganin gidan su Husna. Yayin da mamakin ta ya kasa ɓoyuwa, ta dubi Husna ta ce, "Husna, Allah gidan nan ya yi min kyau, ki duba fa ki gani." Murmushi Husna ta ce, "Kai baby sis, Allah kuwa Husna, ni fa ina ga da ni ɗaya zan zo neman gidan to da zan juya ne dan ba zan gane ba." Miƙewa Husna ta yi ta sauka zuwa ƙasa, anti ta gani ta fito daga kicin. Kallonta anti ta yi ta ce, "Ina za ki je? Dama wajen ki zan zo game da maganar mami anti. A ƙara mata mai aiki, kin ga fa yanzu haka da sassafen nan muka yi waya za ta shiga kicin, gashi kuma Yasmin babu lafiya." Taɓe baki anti tai tana faɗin, "Mai aikin da na kai mata fa, aikin me take yi?" "Ki kira ta ki ji anti, amma tana buƙatar ƙari." "To zuwa jimawa zan je gidanta ai, sai na ji abin da yake faruwa." Komawa sama Husna ta yi, ranar a gidan suka wuni sai da magariba sannan Husna ta dubi baby sister ta ce su tashi su tafi. Hijab har ƙasa Husna ta ɗauka ta sanya, baby sister ta dube ta tana faɗin, "Baby, menene hakan?" "Hijab mana," Husna ta faɗa tana duban jikinta. Jijjiga kai baby sister ta ce, "Ashe ƙawarta ustaziya ce, ni ban ce ba." Husna ta katse ta. "Ni dai kawai I feel uncomfortable duk lokacin da na yafa gyale. Hakan yana da kyau ai," baby sister ta faɗa. Wanda suka fito falo, anti dama ta san da haka, don haka bata nuna wata damuwa ba. Bayan sun fita Husna gidan Umma suka shiga, Umma tana kallon baby sister ta fara dariya. Tana faɗin, "Iye Husna, ƙwarnafi ya faɗa kenan. An ga Ummi da baby sister." Dariya Husna ita ma take yi, sun daɗe a gidan Umma ma sai da suka kai bayan isha'i har baba ya dawo ya same su. Sai da Umma ta yi musu magana saboda ba ta son driving ɗin dare. Sallama suka yi mata sannan suka fita. Cikin mota baby sister ta dubi Husna ta ce, "Husna, zancen da Ummi da Broda suke yi a kan ki ne fa. Broda yake son ki, ya kuma gagara faɗa miki." Gefen titi Husna ta je ta yi parking, tsabar kaɗuwar da ta yi ba za ta iya ci gaba da driving ɗin ba. Cikin sanyin jiki ta dubi baby sister, kallon da take yi mata tana son tabbatar da maganar da take yi. Babu wasa a ciki. Yanayin yadda ta ganta ta tabbatar cewa lallai maganar da ta yi ko kaɗan babu wasa cikinta. Baby sister ba ta tsaya a nan ba, ta ci gaba da faɗin, "Ummi tun muna can ba ta son ya yi wata budurwa dalilinki. Duk wata budurwar da zai kawo mata sai ta ƙi amsa dalilinki. Duk da shi ma ya kasance ba mai kula mata sosai ba. A kullum Ummi ba ta da burin da ya wuce ta dawo ta samu baki yi aure ba. Bayan mun dawo lokacin da kalamanki suka fara nuna min kin yi aure, idan za ki fahimta ko daga yanayina na canza. Dukkanmu ba mu da burin da ya wuce a ce yau kin zama ɗaya daga cikin danginmu. Ɗaya daga cikin danginmu. Kin cika cikakkiyar 'yar uwarmu, mu haɗa zuri'a da ke. Husna, na ƙi yin aure tsawon wannan shekarun saboda ban san wace irin mace yayana zai aura ba. Saboda kasancewar yanayin Ummi. Na yi alƙawarin zan yi aure ne a lokacin da kika auri yayana. Na san cewa ko da na tafi na bar Ummina, na bar ta da ɗiyarta ta cikinta. Babu wani damuwa cikin zuciyata. Ummi ta so sanar da ke amma kuma sai ta guji yin hakan saboda kasancewar ta ga kina da wani manemi, gudun kada ta shiga haƙƙinki. Amma believe me, Ummi tana matuƙar son haɗa jini da ke. A jiya zuciya ta sauke ta kasa cewa komai, kawai sai ta ja motar suka harba titi har suka isa, babu wanda ya furta wata kalma a cikinsu. Baby sister na cike da zulumin shirin da Husna ta yi. Baby sister na cike da zulumin shirin da Husna ta yi. A falo suka samu Ummi da twins Muhammad Abdul Basana. Zama suka yi cikin gajiya, Ummi ta dube su tana faɗin, "Sai yanzu." Murmushin yage Husna ta ce, "Wallahi kuwa Ummi, mun daɗe sosai." Wayar ta ce ta fara ruri, tana dubawa ta ga namba ɗin Dr. Anas. Ɗauka ta cikin sanyin jiki, bayan sun gaisa ya sanar da ita yana son zuwa. Cikin faɗuwar gaba ta ce, "Ba na gida fa." "Eh, na san da hakan. Ki min kwatance inda kike, ina zuwa."
Kashe wayar ta sannan ta miƙe ta dubi baby sister ta ce, "Baby sister, zo mu yi magana." Miƙewa baby sister ta yi suka shiga ɗaki. Wayar da ce ta yi ruri ta dubi Dr. Anas ne a yanzu. Ba ta da amsar da za ta bashi. Kallon baby sister ta ce, "Baby sister, dakta ne fa yake so ya zo." Wani irin murmushi baby sister ta yi mai ciwo sannan ta ce, "Husna, to ki bar shi ya zo mana." Haba baby sister, ba kya tunanin Ummi za ta ji wani abin? Babu komai Husna, zaɓin ranki ne, Allah Ummi ba za ta ji komai ba. Ko me kike so ita ma shi ne za ta so. Miƙewa Husna ta yi za ta sanar da Ummi zancen zuwan nasa, har ta kai bakin ƙofa ta dawo ta ce, "Baby sister, kina da saurayi ne?" Harara baby sister ta watsa mata tana faɗin, "Kamar ba na ce miki ba na kula kowa ba." Na sani baby sister, duk da kasancewar ba kya kula kowa amma kuma na san ba za a rasa wanda kike so ba. Girgiza kai baby sister ta yi sannan ta ce, "Ni dama na ce sai na iso ƙasar nan kafin nan zan yi aure. Kuma kamar ɗazun na faɗa miki cewa na ƙi kula kowa." Wayar ta ce ta fara ringing, ɗaukar wayar ta yi sannan ta yi masa kwatance. Bai fi 15 minutes ba ya ƙaraso, zuwa ta yi za ta sanarwa da Ummi amma ta kasa. Tsayawa ta yi daga ta ga ba za ta iya ba ta koma ciki. Baby sister ta ga haka sai ta yi wa Ummi bayani ta ce, "Ummi, Husna fa ta yi baƙo ne shine take son faɗa miki. Kuma ta kasa." Murmushi Ummi ta ce, "Ki ce mata ta fito abinta ta daina jin kunya, ni ba mahaifiyarta ba ce." Shiga baby sister ta yi ta sanar da Husna. Ɗaukan ni ba mahaifiyarta ba ce? Shiga baby sister ta yi sanar da Husna. Ɗaukar hijab ɗinta ta yi ta sanya, baby sister ta ce, "Really Husna, da gaske kike da wannan hijabin za ki fita? Wani abun ne?" Husna ta faɗa. Gyale ta jefa mata ta ce, "Cire ki sanya wannan Husna, ba na son yin musu." Ba don taso ba ta cire ta sanya gyalen. "Kin fi kyau a haka ma," baby sister ta faɗi. Dariya Husna ta yi ta ce, "Kin faɗi son ranki amma ai hijabi ya fi amsata. Na ji dai, je ki a haka," baby sister ta faɗa. Fitowa Husna ta yi ta fita a jikin motarsa ta kallo shi. Cikin tafiyar nutsuwa ta ƙarasa jikin motar. Sauke ajiyar zuciya yana kallon ta, gaida shi tana ƙasa da kanta. Wani irin tausayinsa ta ji ya kama ta. Cikin garden na gidan ta hangi kujeru, nuna masu sai ta ce su isa zuwa wajen. Tana isa daidai wajen idanuwanta ya sauka a kan Abdul da yake ɗayan wajen yana danna wayarsa. Zama suke yi a can gefen da yake facing nasu. Sun ɗan fara hira Husna ta dube cikin nutsuwa ta ce, "Dakta, akwai magana da nake so mu yi da kai kuma ina so ka fahimce ni sosai." Tattaro nutsuwa sai ya ce, "Ina jin ki, ka san mahimmancin baby sister a wajena. Duk wani abin da zai faranta mata shi nake so. Duk wani irin farin cikin da na yi ta ko'ina kana da halaye masu, duk wani bincike da na yi ta ko'ina kana da halaye masu kyau. Baby sister ta sanar da ni cewa ita idan ba a Najeriya ta yi aure ba, idan ta yi a can ba za ta ƙara dawowa ba. Haka Husna ta iya ƙarya? Dakta, ba na son rasa baby sister a karo na biyu kuma kai ma na tabbata ba za ka so hakan ba. Idan za ka yi min kyakkyawan fahimta ina son ce maka ka taimaka kada na rasa ta a karo na biyu. Please, please dakta, ka auri baby sister." Zaro idanuwa ya cikin kaɗuwa ya ce, "What? Husna, kin san me kike faɗi? Na auri baby sister? An taɓa yi wa su haka? Ni fa ke nake so ba baby sister ba, yaya za ki ce na aure ta?" Dakta, duk wani abun da ya Husna shi ne ya yi baby sister. Duk mai son Husna dole ya so baby sister. Cikin zafi ya ce, "To ba zan aure ta ba Husna, ke kaɗai nake so." Jijjiga kai Husna ta yi, ta ce, "A duk lokacin da ka ga mutum ya nemi alfarma wajenka, ina da tabbacin kai mai iya yi masa wannan alfarmar ne. Amma babu komai." Miƙewa ta yi hawaye yana bin fuskar ta, har ga Allah Husna wannan hawayen kawai ya kai har zuci. Ba wai ya kai har zuciyarta ba ne ba, kawai dai don ta sanya Dr. Anas ya yi weak ne. Abdul kuwa yana shirin tashi ne su Husna suka iso wajen. Ya yi niyyar tafiya ya bar wajen amma kuma ba zai iya ba saboda jin zafi yake yi. Ba don kasancewar yana da sanyin rai ba to da ya tashi ya je ya raba su a wajen. Miƙewa Husna ta tana matsa ƙwalla da bayan gyalenta. Wucewa ta yi da ɗan gudu-gudu. Miƙewa Dr. Anas sai ya bi ta yana faɗin, "Husna, ki tsaya mu yi magana. Tafiyar ki ba ta da amfani." Bata kula shi ba har ta isa zuwa ƙofar sashin su Ummi ta shige. Shi kuwa ya daɗe a wajen. Ya kira wayarta amma ta ƙi yin picking. Da ya ga ba za ta ɗaga ba sai ya shiga motarsa ya wuce.
Jikinsa gabaki ɗaya babu daɗi. Ita kanta Husna tsayawa ta yi a bakin ƙofa, ta san ba ta yi wa dakta adalci ba, domin kuwa ita ta san yadda so yake. Bai kamata a ce lokaci guda ta zo masa da wannan zancen ba. Sannan kuma bai dace ta faɗa masa zance ta wannan yanayin ba. Ita ce ta yi masa laifi, amma kuma ita ce mai yin fushi. Yanzu haka ba ta san yaya yake ji cikin zuciyarsa ba. Ita dai ta san ba ta kyauta masa ba, amma ta gama iya tunaninta ba ta samu wata hanya da ta wuce wannan ba. Ƙarasawa ciki ta yi ta nemo baby sister, zaunawa suka yi a ɗaki ta faɗa mata yadda suka yi. Kallon mamaki baby sister ta yi mata, sannan kamar mai shirin yin kuka ta ce, "Husna, ni ce na faɗa miki ina son sa da za ki yi min haka? Ba ki da wacce za ki ba shi ne sai ni?" Cikin halin ko in kula Husna ta ce, "Ni ɗin son brother nake yi da zan aure shi?" Baby sister, ni fa ba zan so abin da zai cuce ki ba, kin san cewa yana da hali mai kyau. Zan so ki in aura miki kamar sa. Zan so ki auri miji kamar sa. Riƙo hannunta baby sister ta ce, "Husna, hakan yana nufin kin amince za ki auri brother kenan? Kin fasa auren dakta?" Gyaɗa kai Husna ta ce, "Na amince baby sis. Har in dai abin da ya shafi Ummi ne zan iya haƙura ko da waye na aure shi, tunda zai sanya ta farin ciki. Yaya Umar ne kawai zai dawo wannan lokacin ya sanya na fasa auren brother, saboda mahimmancin Yaya Umar gare ni." Rungume ta baby sister ta tana faɗin, "I know it, na sani Husna, ke ɗin ta daban ce, kina son duk wani farin cikin mu." Bayan ta sake ta suka miƙe zuwa falo. Taɗi suke ɗanyi a falo Abdul ya shigo, ko kallon inda Husna take bai yi ba. Ya zauna ba tare da ya kula kowa ba. Ummi tana kallon su ta canza akalar zancen, ta dubi Husna ta ce, "Yaya kuka yi da dakta ɗin? Na san cewa irin wannan zuwan ya zo jin yaya zance ya kwana ne." Sun kuyi da kai Husna ta baby sister ta yi saurin amshe zancen da faɗin, "Ummi, ai Husna ta kasa faɗa masa. Ta ce sai zuwa jimawa za ta tura masa a text." Miƙewa Abdul ya babu shiri zai bar wajen. Ummi ta dube shi ta ce, "Abdul, yaya za ka tafi? Ka manta? Ka sanya a haɗa maka black tea ne?" "A'a, ban manta ba. Ki ba wa Asma'u ta kawo min." Ya faɗi haɗi da wucewa ɗaki. Tashi baby sister ta yi ta haɗa ta kai masa. A kwance ta same shi rigingine a kan bed ya tsira wa sama idanuwa. A kwance ta same shi rigingine a kan bed ya tsira wa sama idanuwa kamar mai son ganin wani abu. Zama baby sister ta kusa da shi, juyowa ya dube ta sannan ya kawar da kansa. "Brother, zurfin ciki fa ba zai yi maka maganin matsala ba. Idan ka tsaya irin haka ba Husna ba kowace mace ma za ka iya yin losing nata. Tsayawa wannan tunane-tunanen hakan ba mafita ba ce, ka same ta ka sanar da ita." Ɗagowa ya ce, "Asma'u, ina tunanin amsar da za ta biyo baya ne bayan na faɗa mata." Dariya baby sister ta sanya tana faɗin, "Brother, ka san me ake kira masu irin halinka? To ragwaye. Yanzu kai har za ka ji tsoron wata mace?" Ɓata rai ya ce, "Amsar ta na ce miki ina tsoro ko kuma ita? Duk ɗaya brother." Ya ja tsaki. Har ta miƙe za ta fita ya ce, "Idan kin je ki ce mata ina kiranta." "Ita wa?" Baby sister ta tambaya. Mayar da kansa ya kwanta ba tare da ya ƙara kula ta ba. Bayan baby sister ta shiga ta dubi Husna ta ce, "Husna, brother yana miki magana." "Ni kuma?" Husna ta faɗi tana nuna kanta. "I ke mana. Me kuma ya faru?" Husna ta tambaya. "Ban sani ba, sai kin je za ki ji." Baby sister ta ba ta amsa. Miƙewa ta ɗauki hijab ɗinta ta fita, ba ta gan shi a main falo ba, don haka ta shige sashinsa. A falo ɗinsa ta same shi yana zaune ga dukkan alamu. A falo ɗinsa ta same shi yana zaune, ga dukkan alamu ita yake jira. Da sallama ta shiga falon. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.